Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Gombe, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ji isa wurin tantancewa domin tantance shi a matsayinsa na ɗan takarar gwamna halastacce wanda ke shirin shiga firamare. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe. Rikici da dambarwar siyasa a jihar Gombe tsakanin 'yan takarar gwamna da kuma gwamna mai ci na jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma Dr. Jamilu Isiyaka gwamna da Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, ya ɗauki sabon salo bayan an hango gwamna mai ci Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya ce ya gabatar da consensus yayin da ya fitar da ɗan takarar da zai yi masa takarar gwamna a jihar Gombe ƙarƙashin tutan jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Sai dai abin ya bar baya da ƙura yayin da sauran 'yan takara suka ce a tafau fafau ba su amince ba, yayin da suka buƙaci a yi firamare, wato zaɓen fitar da gwani tsakanin 'yan takara domin a fitar da guda ɗaya, saboda su ma suna da haƙƙi da doka ta ba su kamar yadda suka ayyana, yayin da aka buƙaci kowannensu da ya je ya tantance shi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja domin a jira ranar da za a yi direct primary tsakanin 'yan takara, wanda stakeholders za su fito fitar da gwani tsakanin 'yan takarar, kana su fidda wanda zai tsaya a matsayin wanda zai tunkari jam'iyyun adawa. A wani ɓangaren kuma an hango Isa Ali Ibrahim Pantami yana cewa insha Allahu ya ɗau alwashi sai ya yaƙi zalunci ko da ko a bakin ransa ne, yayin da ya kira abin da aka yi da sunan consensus cewa zalunci ne wanda kuma ba za su amince ba. Yanzu dai ido hankali ya koma ga abin da zai faru a gaba, wato direct primaries, yayin da dukkanin 'yan takara za su zo da kansu su tsaya ko kuma su turo wakilai da za su wakilce su a wurin na primary, yayin da za a tantance gwani tsakanin su a fitar da guda ɗaya wanda zai tunkari jam'iyyun adawa. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan kuma na like, ku sharing wannan bidiyo. Za mu kawo muku rahoto da zarar lokacin firamarin ya gabato, abin da zai yi a wurin firamarin da kuma halin da ake ciki a siyasar ta jihar Gombe. Kada ku manta kuma na subscribe.